Da yake mulkin sama, wanda ido bai ganin shi, kunne baya jin shi, baki baya ɗanɗana shi, hannu ba zai iya kama shi ba. Kamar mala'ika. Yanzu mala'ika akwai mai ganin shi? To wannan duk abin da yake na sama, to wannan shine malakutu. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal mu'minina. An nuna masa malakutun sama kuma an nuna masa malakutun ƙasa dan ya kasance daga cikin masu yaƙini.
لذاك سرى والفرش موضع ناله ومن هيبة قد انسنى عنه كريت.
Lizaka saboda haka nan sara annabi ya tafi da daddare ya Isra'i. Wal farshu shimfiɗar al'arshi maudi'u na alihi matakar takalminsa ce, ma'ana takalminsa ya taka shimfiɗar al'arshi. Wa min haibatin saboda kwarjini khirritu wato a masanin hanya ƙadin sana haƙiƙa ya juya anhu daga gare shi. Ma'ana tunda ya zama tajallin zatin Ubangiji kuma ya zama mulku da malakutu daga tajallin zatin Ubangiji yake, to wannan dalilin yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da daddare, ya tafi shi shi kadai. Wanda zai yi tafiya shi shi kadai ba tare da ɗarrakiya ba ko ba tare da wanda zai nuna mai hanya ba, madugun hanya, to ya nuna ya san hanya. Abinda ake cewa madugu, madugun hanya, kirrit, ma'anan kirritu madugu. Me ake nufi da madugu? Wanda shine wasu mutane za su haɗu, za su yi wata tafiya, shi kuma zai shige musu gaba, wanda zai ɗauke duk wahalhalun tafiyar, zai ɗauke duk wani tsanani da yake hanya, to shi zai ɗauke a maimakon su. To shi ake cewa madugu. To manzala sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i, Jibrilu shine madugun tafiyar a wannan lokacin, ko shine ya zo da buraka, domin tunda zai zama madugun tafiya, to buraka da zai taho da ita shine wanda zai rinka yi wa ita wannan burakan isharan inda za a ci. Aka taho daga Makka aka zo Baitul Maqdis. To daga Baitul Maqdis kuma aka tafi aka yi mi'raji zuwa al'arshi. To manzala sallallahu alaihi wasallama ya tafi sara, ya tafi tafiyar dare. Isra'i shine tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, shine Isra'i. To nan ya gama da zaka sara. Wal farshu mawdi'un alihi, shimfidar al'arshi matakar takalminsa ce. Shi magana ce mai zaman kanta, ma'ana ya yi tafiya har sai da ya taka shimfiɗar al'arshi. Kuma meye ya taka shimfiɗar al'arshin? Takalminsa. Maudi'u matakar na alihi takalminsa ce. Yasa da ake ta magana wai kan takalmin annabi, wato abin nan da aya ta faɗa, am lam ya'rifu rasulahum, ba su san annabi ba ne shi suke inkarin shi. Dan an ce takalmin shi, in an ce takalmin shi ya buwa ka ce wallahi bai buwa na ba, bai buwa na ba, a'a baka san shi ba ne shi yasa kake inkarin takalmin shi ya fi na wani. A duniya ma akwai wannan. Wanda ya san agogo mai tsada, idan ya gan shi a hannun wani sai ce kaga wani agogon hannun wane, to ya fi agogon kowa. Me yake nufi? Ya san darajar wannan agogon, tsadar shi ta fita kowa. To takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da zaka ɗauka cewa ai da fata aka yi shi, na wane ma fata ne, na wane ma fata ne, kila mutum ɗaya ne ma ya kera su da na wane da na wane. A'a, kasancewar shi kurun annabi ya taka shi, to ya fi ba wai ya fi takalmin wane ba ne, a'a, har wanan wannan takalmin da annabi ya taka ya fi wanan. A wajen wa? A wajen wanda ya san waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai sani ba sai ta shi dama mutum har kullum yana inkarin abin da bai sani ba.
To ya ce wa min haibatin, saboda kwarjini, kirritu madugun tafiyan nan shine mala'ika Jibrilu, kada haƙiƙa insana ya juya anhu da barin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An je wani waje da daga wannan wajen shi mala'ika Jibrilu ya ce to ni daga nan to iya inda na sani kenan, ina jin tsoron ƙara gaba. Sai ya juya ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sai ya tafi shi shi kaɗai. To da ya tafi shi shi kaɗai ɗin nan, a ƙarƙashin isha, a ƙarƙashin nunu da aka taho a ƙasa, Jibrilu ne ke zuwa, har masu Isra'i suka faɗa mana hadisi, an yi sama ta ɗaya an kwankwasa, an je ta kwankwasa har zuwa sama ta bakwai. To an je inda wurin kuma ba nan ba ne, to waye kwankwasa, ko ce dama, ko waye ce ya hagu, ko waye ce ina, ko waye ce tsana. An gane? Me yake takawa? Kwalta ce yake takawa? Ko shararriyar hanya ce yake takawa? Matattakalar bene ce yake hawa? Ko iska ne yake ɗaukar shi? An ga wani san bai faru. Sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa? Saboda da mulku da malakutu tajallin zati ne, shi kuma Annabi shine mabayyanar wannan zatin, sai ya zama har abin da yake sama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keta shi. Yace wasara ya shuqqul hujba duna
مزاحم ولا قادم إلا تسنى له ليت.
Wasara ya tafi, ya shuqqu yana kyakketa alhujba shamakai, duna muzahimin ba tare da mai matsatsa ba, wala khadimin babu wani hadimi, illa litul lahu sai da wuyan wannan hadimin ta sanna ya juya. Annabi ya tafi ya shuqqul hujuba yana keta hijabai. Idan an ce yana keta hijabai, hijabi abin da ake cewa hijabi duk abin da zai tsare wani abu sunan shi hijabi. To ya keta dukkanin wani abin da zai zama ya tsare wani abu, wani ilimi ko wani matsayi ko wani mukami. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yana keta wannan hijaban. Kuma ya keta wannan hijaban duna muzahimin, babu wani wanda yake matsatsa da shi. Abin da ake nufi da matsatsa, wanda ya zo ya haɗa kafaɗa da shi akan neman zai keta wannan hijaban da ya keta. Idan aka ce za a yi shugabancin ƙaramar hukuma, sai wani ya fito a wata jam'iyya ya ce yana nema, sai wani shi ma ya fito a wata jam'iyya ya ce yana nema. To wancan da wannan kowanne muzahimin ɗaya ne, kowa yana matsatsa yana takara da kowanne kan samun wannan mukawa. To Annabi ya keta wa'innan hijaban, babu wani wanda ya yi matsatsa da shi ya zuwa keta wannan abu. Sai ce wala kadimin, ko da fa hadimin da suka taho tare da shi ne, illa ta sanna lahu litu, sai wuyan hadimin ya juya, kamar yadda Jibrilun da aka zo wuyan shi ya juya ya dawo ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa inda ya tafi.
دنا فتدلى.